Dan adam an halicce shi mai raki ko mai tsananin kwaɗayi. Idan wani bala'i ya same shi, sai ya dinga raki, yana ta kokawa. In alkhairi ya same shi kuma, sai ya shiru ko ya hana. So da haka in kaga mutane suna ta faɗa, suna ta magana, to jarrabawa ne. Amma idan wata ni'ima ce kuma, shiru za ka ji. Saboda galibi ma mutane ba sa gane ni'iman da Allah ta'ala ya musu har sai idan jarrabawan ta zo. Kamar yadda Laraba suke cewa, wa bi ziddiha tatabayyanu al-ashiya, da kishiyan abu ne abubuwa suke bayyana. Ba za ka gane ni'imar lafiya ba sai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya. Ni'iman wadata sai Allah ya jarrabe ka da talauci. To haka nan abubuwa suke tafiya. Saboda haka mu yi haƙuri. Ba zai yi rayuwar nan a ce duk abin da kake so yana tafiya maka a seti yadda kake son sa ba. Amma kamar yadda Hausa suke cewa, haƙuri maganin zaman duniya. To in kai haƙurin, kai tawakkali ga Allah, ka rungumi ƙaddara, shikenan, kana cikin bala'i ma wallahi ba mai ganewa. Kai kanka ma ba za ka san kana ciki ba ma, Allah ya sauƙaƙe maka abu. To wannan haƙuri akan masifa shine ka daina kokawa, ko da a jikinka kana jin abu, don kana kai ƙaran Allah ne subhanahu wataala. Yarda da ƙaddaran Allah ko masifan shine ka ji abun ma bai dame ka ba kwata-kwata, shine arriba bi qadrillah. Wannan kuma sai wanda suka kai ƙololuwa wajen imani suke samun wannan. Gashi kana cikin masifan, amma kuma ma daɗi kake ji ma, kana hango lada da darajoji da Allah zai baka da sababin jarrabanka da yake. Ka yadda cewa ba yana jarrabanka ne don baya son ka ba, a'a, yana jarrabanka ne don ya ɗaga darajanka. Sai ka dinga hango wa'innan darajojin, sai ka ji baka damu ma da wannan jarrabawan ba kwata-kwata. To wannan ba kowa ne yake samun wannan ba sai zaɓaɓɓu daga cikin bayan Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi yarda da gamsuwa da masifa ɗin ba wajibi ba ne. Ka ji cewa ba ka cikin damuwan Allah ya jarrabe ka, ba wajibi ba ne. Amma haƙuri kuma wajibi ne. Ka daina kokawan, ka daina kai ƙaran Allah, wannan wajibi ne ka yi haƙuri akan wannan.